Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Askalan Afirka TV3 akwai na faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin fatawa. Shirin da ya saba gayyato muku manyan maluma masana a ƙwararru masu nazari akan abin da ya shafi addinin musulunci domin amsa fatawoyinku. Wayar da ku akan abin da ya shafi mas'aloli na addini da ma mas'aloli na ibada da kuma mu'amala. Shirin fatawa na yau ya karɓi bakuncin ɗan gida ba bako ba, babanmu, malaminmu, Sheikh Dr. Muhammad Suleiman Adam, babban limamin masallacin Sultan Bello kuma malami a jami'ar jihar Kaduna da ke Kaduna a tarayyar Najeriya. Dakta, muna ma lale marhabin a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ta yan uwa masu kallo, kamar yadda muka saba a cikin shirin, insha Allahu kafin mu buɗe muku layi ku fara gudanar da tambayoyi. Africa TV3 tasha ce da ake kallonta a ƙasashe da dama na duniya. Da yawan masu kallo kuma sun san irin gudunmuwar da su malam suka daɗe suna bayarwa wajen wayar da kan al'umma akan abin da ya shafi zaman lafiya, mu'amala ta gari da mutane da dai sauransu. Kusan in ce in mai kallo ya manta ba, a irin wannan batu har su malam suna da shirin da an taɓa yin shi ya kai wajen episode 50 wanda yake koyar da mutane mu'amala da kuma zamantakewa ta tsakaninsu. Akan makallahu, abin da na so ya zama mana matashiya kafin buɗe layi shine, subhanallah, yanzu an zo lokacin da zaka dinga ganin halaye ko in ce ɗabi'u na gari suna yin karanci a cikin mutane. Sannan matsala ce ba ta ƙasa ɗaya ba ko gari ɗaya ko jiha ɗaya ba, a za ka ɗan dinga ganin irin wannan matsalar daga gari zuwa gari. Sannan Africa TV 3 alhamdulillah ta samu karɓuwa, tasha ce da ake ganin ta a ƙasashe da dama na duniya. Wane kira za a wa mutane wajen riƙe a ɗabi'u na gari, sannan wani alfanu za su samu idan suka kula da ɗabi'u na gari, kafin mu fara amsa wayoyin masu kallo a karmakalla?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Yan uwa masu kallo da sauraro a duk inda kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Mun gode wa Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai wanda ya kawo mu wannan tasha tamu mai albarka a kuma wannan lokaci wanda mun ɗau lokaci ƙwarai ba mu sadu kai tsaye irin wannan ba saboda halayen da ake ciki na zuruf da kuma ayyuka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So muna ƙara gode wa Allah maɗaukin sarki da ya kawo mu a irin wannan lokaci da mu tunatar da kanmu abubuwan da zai amfane mu duniya da kuma lahira.
Na'am. Na'am.
Malam Umar, ka yi magana akan abu mai muhimmanci ƙwarai. Babu shakka halaye na gari da ɗabi'u na gari kowa yana so.
Na'am. Gaskiya ne.
Ba wanda bai so a mishi a nuna masa hali na gari.
Malam, ko da yaro ne a cikin Na'am.
Duk kowane ne, ka duba yaro, idan ka ɗauke shi, in kana wasa da shi, kana dariya, da muzarar ka yi dariya ka yi murmushi, sai ka ga shi ma yana murmushi.
Na'am. Ya saki fuska yana ƙwarai da gaske.
Amma da za ka ɗauke shi ka ce kai, to sai ka ga ya saka kuka.
Ƙwarai, tabbas.
To kaga ashe akwai abubuwan da kowa yake da buƙata.
Na'am.
Saboda haka manzon Allah yake bayyana mana cewa innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq.
Na'am.
Kai ka ce ba a turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba sai dan ya cike wato duk wani na ƙasa da aka samu na kyawawan ɗabi'u.
Na'am.
Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa kyan ɗabi'a. Me kyan ɗabi'a? A dunkule shine ka mu'amalanci mutane da yadda kai kake so su mu'amalance ka. Ma'ana ka yi mu'amala da mutane ta hanyar da kai kake so su mutanen su yi mu'amala da kai.
Na'am.
Ma'ana kana so a maka ƙarya? Kana so a ci amanarka? Kana so a zalunce ka? Kana so a A ƙi maka adalci, to ashe kenan karkawa abokin mu'amalanka ƙarya, kar ka zalunce shi, kar ka ci amanarsa, kuma kai masa adalci.
Wani. Na'am. Na'am.
Shi sa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya bayyana mana cewa an aiko shi ne don ya cike kowane irin gurbi da aka bari na kyakkyawan ɗabi'a, sai kuwa Allah maɗaukin sarki ya yabe shi akan wannan.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Allah maɗaukin sarki yana cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Duk duniya ba wanda Allah ya ba da irin wannan yaba, irin wannan yabo.
Na'am.
Wa innaka, sai da Allah ya kawo ya yi rantsuwa ya tabbatar tabbas kana da kyawawan ɗabi'a.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Allahu akbar.
To ya ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake?
Sallallahu. Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallama baya fushi a karan kanshi,
Mm.
amma in an taɓa addinin Allah to nan zai fushi. Annabi sallallahu alaihi wasallama baya rowa. Kenan rowa yana cikin munanan ɗabi'u da kowane mutum baya so a masa.
Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallama mai haƙuri ne. Kenan ana buƙatar mutum ya zama mai haƙuri. Ba kowane abu za ka yi za a maka ka ce sai ka ɗau fansa ba.
Na'am.
Ba kowane abu za ka nema ka ce dole sai ka samu ba.
Mm. Na'am.
Ba kowane haƙƙinka za ka ce dole sai an cike maka ba.
Mm.
Wanda wannan ƙima ɗin yanzu mun rabu da ita.
Mm. Gaskiya ne.
Bari in baka misali malam.
Na'am malam.
Ni malamin makaranta ne, ina karantaswa.
Mm. Na'am.
An ɗauke ni ana biya na.
Mm.
Inda zan zo in yi aiki tun safe har rana ta faɗi, ina koyar da mutane, in koyar da yaran nan, in koyar da su, in ba su aiki, su dawo min da takardunsu, in zauna in gyara, in yi komai.
Mm. Na'am. Mm. Mm. A dudduba a gyara. Mm. Mm.
Sa'an nan wata rana sai ya zama ban iya zuwa na musu wannan abu ba.
Mm.
To sai in ji abin a zuciyata. Sa'an nan in an zo an biya ni, in dinga jin wannan kuɗin da na karɓa shin halal ne ko haramun ne.
Mm. Mm.
To wannan ba shakka kyakkyawan ɗabi'a ne da hali na gari.
Mm.
Amma yau haka muke? Ba haka muke ba.
Na'am.
So muke mu a cike mana haƙƙinmu, mu kuma ba za mu cike haƙƙin ba.
Mm. Tabbas haka ne.
Shi kuma wanda ya ɗauke ka aiki, inda za ka zo kai ta aiki, kai ta aiki, kai ta aiki, ka kwana ka wuni, sai ka ko sannu ba zai ce maka ba.
Mm. Mm. Na'am.
Ran da ya aka lura cewa ka makara ba ka zo ba, nan kuma sai ka maka da laifi.
Mm. Na'am. Tabbas haka ɗabi'a take ma.
Ko kuma ɗan wani tawaya na kaɗan.
Mm. Mm.
To kaga ashe muna da buƙatar mu koma mu karanci menene kyawawan ɗabi'a, menene kyawawan halaye, ya za mu yi.
Mm. Na'am. Na'am.
In ka ɗauki wannan, na ɗauko shi na kan maganan aiki ko?
Misali. Na'am, haka ne malam.
To haka ɗauke shi tsakanin zamantakewanka da matarka.
Mm.
Ɗauke shi tsakanin kai da 'yan uwanka.
Na'am.
Da za ka daɗe kana kyautata wa 'yan uwanka ta hanyoyi daban-daban, sai aka samu akasi wata rana, sai suka nemi wani abu sai baka iya musu ba.
Mm. Mm. Mm.
Duk kyautatawan nan da ka yi ba ruwansu da shi, sai a kama ka da laifin dan me baka yi wannan ba.
To fa. Mm.
To kaga ashe yana cikin kyawawan ɗabi'a mu zama cewa muna ƙaddara junanmu, muna ba wa junanmu uzuri.
Na'am. Mm. Na'am.
Sannan idan mun yanzu ga lokacin nan na waya, za ka yi waya.
Mm. Haka ne.
Wani lokaci me ake cewa network ɗin, wato hanyoyin da ake sadar da sadar shine bai da kyau.
Network ɗin. Mm. Bai da kyau ƙwarai.
Ka yi waya kit sai ka ya yanke. Kawai sai mutum ya ce ka ji fa ya yanke min, ya katse min, baya so ya ji.
Katse mun. Mm.
Ko mace ka ji ta katse min, ba ta so in yi magana. Ko kuma a yi yayi ta ringin, yayi ta ringin, kai a wurinka nan yana ringin kana ji, amma shi bawan Allah bai ma san ana ringin ba.
Shi kuma bai ma ji ba. Sai an jima su rubuta mai wasiƙa daga kamfani cewa wane ya yi ƙoƙarin kiran ka da ƙarfe kaza.
Haka.
Na'am.
To kaga ashe kamata yayi mu zama cewa muna da adab da ladabi na koyan irin waɗannan ma'amala.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Na'am. Na'am, Allah ya saka da alheri. Akramakallahu, bai kamata a ce na katse ku ba, amma tunda muka zauna masu kallo sun fahimci shirin yana da alaƙa da tambayoyi, musamman ganin ku da suke a ciki suke ta ƙoƙarin shigowa ta waya. Ina ganin za mu iya faɗan dokokin ɗaga waya sai mu fara amsa wayoyin da suka ɗan shigo. Kana daga bisani in wayoyi sun tsagaita, don wannan maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci, sai mu samu Ko da misali biyu uku mu ƙara a ciki.
To masha Allah.
A kiran da muke yi ga masu bugo waya a duk lokacin da suka kira shirin fatawa ko kowane shiri da ake yi kai tsaye a nan Africa TV, to muna buƙatar ya zamanto su yi ƙoƙarin jin mu ta waya, su rage sautin akwatin talabijin ɗinsu, wanda hakan shi zai sa su ji mu raɗau, kuma idan zai yiwu su ma kashe sautin akwatin talabijin ɗin. A lokacin da mutum ya gama tambaya kuma sai ya kunna talabijin ɗinsa domin a sauraron amsa. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV. Assalamu alaikum. To ina ganin wannan waya da ta zama ta farko ta katse a kai tsaye. Ina ganin kafin mu jira waya malam, bari mu koma kan wayannan bayanai namu. Malam, ka buga misali akan wani abin da yake a cima al'umma to a ƙwarya na rashin baiwa juna uzuri. Assalamu alaikum, kamar mun samu waya. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
Barka ka dai, ina wuni?
A lafiya kalau, bismillah.
Na gajiya, ya ƙoƙari.
Ba gajiya, alhamdulillah. Alhamdulillah.
To muna jin shirye-shiryen ku, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin. Akwai tambaya da za a yi ma filin fatawa?
Allah Ubangiji. Umma Salma ce daga Kaduna.
To malama Ummu Salma, bismillah.
To ina tambaya ne dan Allah.
Bismillah.
Mu biyu ne a wurin mijinmu. To ni na kasance ina nan gidana ni kaɗai. To kuma idan miji in ina da girki, idan na ce ma mijina ga ruwan wanka, sai ya ce min a'a. Sai ran da na fita girki sai ya ce min in kai mishi ruwan wanka. To idan ban kai mishi ruwan wankan nan ba yayi wankan, ina da laifi?
To insha Allahu zaki ji.
Kasancewan ba ni ke da girki ba?
Insha Allahu zaki ji amsa a wajen malam.
To da fatan Allah Ubangiji ya sa malam ya je gida lafiya.
To amin amin. Amma kamar kin ce ke kaɗai ce a gidanki?
Eh, ni kaɗai ce. Ita kuma gidan da take akwai irin mutane ce, to uwar gida.
To shi
To idan ina da girki na ce mishi ga ruwan wanka ya wanka, sai ya ce min ba zai yi wankan ba. Sai ran da zai tafi can gurin sai ya ce kuma in sa mishi.
To mun fahimta, insha Allahu zaki ji amsa da kuma shawarwari daga wajen malam. Ana iya aje waya saboda wasu masu kallon su ma su samu shigowa. Tambayar ta fito, tambayar ta fito.
To mun gode, Allah ya kai malam gida lafiya.
Amin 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 amin. Malama Ummu Salma daga Kaduna a tarayyar Najeriya. A so kamar yadda Ummu Salma ta yi ƙoƙarin jin mu ta waya kuma da ita ma rage sautin akwatin talabijin ɗinta, haka ya kamata a ce yan uwa masu bugo waya su ma sun yi a cikin wannan shiri. Akramakallahu, ina ganin bari mu dawo ga tambayar Ummu Salma, musamman ya nuna cewa tana zaune yanzu tana kan kallo. A tambayar kamar yadda ya zo a siyakin ta cewa su biyu ne a wajen mai gidansu amma gidajensu daban-daban. Wani lokaci zai zama yana gidanta ta nemi na bashi ruwan wanka ya ci a'a. Yana gidan abokiyar zamar sai kuma ya zo ya ce ta bashi ruwan wanka, to idan ta ƙi yaya? Amma ina ganin malam bari mu haɗa da wata tambayar sai mu amsa insha Allah. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
To wa muke tare da shi kuma daga wani gari?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, barka da zuwa Africa TV.
An wuni lafiya, ya gida, ya ibada.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Masha Allah. Ina miƙo saƙon gaisuwa ne.
Na bismillah. To muna amsawa.
Ina yi wa malam fatan alheri, Allah kai malam gida lafiya.
Amin amin.
Mun gode ƙwarai.
Mun gode.
Allah mai da malam gida lafiya, na gode.
Masha Allah.
To mu ma mun gode, to sai wani lokaci insha Allah.
Daga Salisu magana Musbahu daga Bacirawa.
To nan Kano kenan.
Eh, mun gode.
To ya yi kyau Malam Misbahu Bacirawa, mun gode mu ma sosai. Aha, to mun gode, bisalam. To har yanzu dai ina ganin bari mu sake ɗaukan wata waya mu goya wayan Malam Usman da muka so mu goya ta a Malam Misbahu, sai ya zamanto jinjina ce da kuma gaisuwa da fatan alheri ga malam, ba tambaya ba ce. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV. Assalamu alaikum, ko mai bugo waya zai yi ƙoƙarin jin mu ta waya ba ta akwatin talabijin ba?
To assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, bismillah.
To ina ma malam fatan alheri.
To amin ya rabbal alamin, mun gode.
Allah ya ƙara masa lafiya. To madalla. Hajiya mai raddi daga Katsina.
Ta tsina, to malam, to Hajjiya Mairo, bismillah.
To tambaya ke gare ni ga malam.
Na'am.
To ko ya halatta dukiyar gado kafin a raba ta? Kana ji na?
Ina jin ki Hajiya Mairo, dukiyar gado kahin a raba ta?
Eh, kafin a raba ta.
Na'am.
Yau.
Ce za a ɗiba ma mamaci a mai sadakatar jariya, ko kuwa sai in an raba duk wanda ya buƙata ya yi mashi ya yi mashi?
Na'am. Shi yayi wasiya a yi mai hakan ko kawai dai tunanin ake ya kamata a yi?
A'a, ba shi ya wasiya ba.
To insha Allah za ki ji amsa a wajen malam.
Wasu ne daga cikin yaran suka ga ya kamata wai kafin a raba a ɗiba a yi mashi sadakatar jariya.
To insha Allah Hajiya Mairo kina ji amsa daga wajen malam.
To
To mun gode ƙwarai da gaske.
kenan, to ine ma malam fatan alheri, Allah ya ƙare mu da lafiya.
Amin, amin, mun gode sosai.
Madalla.
Jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan.
To, madalla.
To ana iya aje waya Hajiya. To ina ganin malam kai tsaye bari mu dan dakatar da yan uwa na kan layi in muka amsa wa'annan tambayoyi sai mu dawo.
Na'am.
Mai tambaya ta farko malam kaji tambayar ta.
Sai na ji tambaya ta farko. Allah ya saka mata da alkhairi.
Na'am, Ummu Salma daga Kaduna.
Ita tana tambaya ne akan me?
Akan mai ruwan wanka su biyu ne a wajen miji yawa.
Mijinta, su biyu ne a wajen mijinta.
Eh,
Idan yana wurinta za ta kai mishi ruwa, ya ce baya buƙata.
yawwa. Ba buƙata.
In kuma baya wurinta zai zo ya ce ta kai mishi ruwa.
Ruwan.
To abin da nake so ku fahimta, mata su fahimta shine mijinsu mijinsu ne, sawa'un kuna haɗe ko kuma kuna rabe.
Na'am.
Walakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Na'am.
Ba laifi ba ne ba in yana can gidan ya ce nan a bashi ko abinci, a masa abinci, ko a kai mishi ruwan wanka, ko a bashi wani abu wanda zai yi. Domin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana kewaye matansa guda tara, duka kowacce yakan zauna a wurinta ya hira da ita. Har Zainab takan kawo masa zuma ya sha, in ba ku manta da kissar ba.
Na'am.
Za ta bashi zuma zai sha, har suka ga cewa yana ɓata lokaci a wurinta, har aka ɗan shirya mata irin kisisina na mata da shauransu.
Gado ta mata, na'am. Na'am.
Kenan wannan ya nuna cewa ba kamar yadda wasu suka ɗauka ba ne. Idan kana ɗakin wance to baka da alaƙa da wacce, kowane irin alaƙa. Hatta hularka idan ka manta sai ka zo ƙofar ɗakin ka leƙa ka ce jeho min hulata, kai ba za ka shiga ba. Wannan ba koyarwa ba ne.
Na'am.
Saboda haka zai iya zuwa ya ce a bashi kaza, zai iya ce a bashi abinci, zai iya zuwa a bashi ruwan wanka, zai iya ce a mishi kaza. Ai matarsa ce, wannan ma matarsa ce.
Tabbas. Na'am.
Abin da aka ce kawai kare yi zalunci tsakaninsu. Duk abin da ya shafi zalunci ne, shi ya san me zalunci, ita ma matar in ta ga cewa za a yi zalunci a tsakani, to ita ma kar ta taimake shi. Unsur akhaka zaliman aw mazluman.
Zaliman umma.
So kar ta zama ta sake ta taimake yana cin zalin ita yar uwar tashi.
Na'am.
Amma ya zo ya ce a mishi kaza, wannan ba laifi ba ne ba, zai iya zuwa ko ina.
Na'am. Na'am.
Wannan kenan.
Na'am, Allah ya saka da alheri.
Da tambaya ta biyu.
Tambaya ta biyu ita Hajiya mai cewa take idan mamaci ya rasu kafin a raba dukiya sai wasu daga cikin 'ya'yan suke ganin a shawarce ya kamata a ɗebi wani kaso na dukiyar a mai sadaqatul jariya, sannan ba shi yayi wasiya cewa in na rasu a ɗebi kaza a mun sadaqatul jariya ba.
Haka ne. Haka ne.
Ta ce to malam hakan yana da kyau ko kuma a bari sai in an raba duk mai so ya ciro kasansa ya ma mahaifin shi?
To tanbihi ne.
Na'am.
Alhamdulillahi, daga cikin manufa na yin aure shine a samu hayayyafa.
Na'am.
Daga cikin manufa ta haihuwa shine a samu ɗa na gari. Daga cikin ɗa na gari shine waladin salih ya da'u lahu. Ma'anan addu'a shine zai aikata abin da duk za a yi ya zama mahaifinsa nan ya samu lada, ya samu gafara ta Ubangiji.
Na'am. Na'am.
So ba laifi ba ne idan su magadan wasu daga ciki suka yi tambihi wa shauran ba tare da ainihin mamacin ne ya ba da wasiya ba, su ce to mu muna ganin yana da kyau kafin mu raba dukiyan nan, babanmu ne ya tara mana, ya sama mana halaliyan mu ce, to mu ma mu dan masa wani tukuici, wato mai mishi wani abu na sadakar jariya.
Na'am. Na'am. Allah.
In dukansu sun yadda sun amince, to babu matsala, sai a cire daga cikin dukiyar, sai a ce to wannan an mishi nau'in sadaka jariya.
Na'am. Na'am.
In kuma ba su yadda ba, to ba za mata ba.
Ko da mutum ɗaya ne bai yarda malam a ciki.
In mutum ɗaya bai yadda ba, ai yana da haƙƙi.
Na'am.
Saboda haka abin da kawai bai isa ya ce ya ƙi ba sai in an yi wasici, wasicin kuma bai wuce 1/3 dukiyan ba.
Dukiyar ba, na'am.
Ko da an yi wasici, in wasicin ya wuce 1/3 dukiyan, za a ce ba a yadda ba. Balantana bai wasici ba.
Na'am.
To sai ya rage su da guda hudun nan da suka yi alkawari, da suke ganin cewa ya kamata a yi hakan. Ya kyau. In an raba dukiyan an ba kowa nashi, sai ya ce to mu hudun nan, kai kawo naka, kai kawo naka, ni in kawo nawa, za mu wa ubanmu.
Wane ka eh.
Su kuma shauran su je su cinye su gama.
Akramakallah, a nan wata tambaya da ta faɗo, shin wai sadaqatul jariya ne sai kawai gina bohol ko rijiya, ko kuma ana iya manyan ayyukan alheri, raya masallaci, a ba da kuɗin a wani abu na aiki?
Ma'anan sadaqatul jariya duk wani abu da za a yi wanda wannan abun ba zai tsaya ba, alkhairin shi zai ci gaba da sadaqatul jariya ne. Kaga in ka zo ka ɗauki nauyin malami ya koyar da yara, kaga wannan ilimin yin tafa'u bihi, to kuma sadaqatun jariya ne. Domin koyarwa ba inda yake tsayawa. In aka koyar da mutum Fatiha, ya iya Fatiha, shi ma ya je koyar da wancan, ko bai koyar ba, ya yi sallah da ita, ya yi ibada da ita, ai kaga wannan mutumin da aka koya mishi Fatiha har ya mutu yana karanta Fatiha, tunda kullum akalla sai ya karanta Fatiha sau 17 a cikin salloli da zai yi guda biyar cikin dare da rana. To kaga duk karanta Fatihar nan da zai yi, ai aikin lada yi. To aikin ladan kuma wanda ya koya mishi yana da kamishi a ciki. So wanda ya biya wanda ya koya mishi yana da lada a kai. Saboda haka ba sai lallai ya gina bohol ko masallaci ko duk aikin da za ka yi wanda wannan aikin ana sa ran Allah ya ba da lada a kan shi, ya shiga cikin sadaqatul jariya.
Allah ya saka da alheri. Ina ganin malam bari mu ƙara buɗe layi domin amsa wasu tambayoyi. Assalamu wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ba su kashe
Wa alaikum assalam. Ko za ku kashe akwatin talabijin saboda ku ji mu ta waya? To bismillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah da godiya. To yayi, amma da farko ya sunanka kanina?
Daga ina?
Na'am, daga wani gari? Jihar Neja. To Malam Yusuf daga Mina.
Muna gaishe ka Malam Yusuf. Allah ya taimaka ko? To Allah ya albarka, Allah ya albarka.
Amin amin.
A yi karatu sosai, a bi iyaye kuma ko? Na'am.
To ka gani malam ya maka wasiya, sai ka riƙe wayannan abubuwa guda biyu. To ina ganin malam kafin mu ci gaba da karɓan tambayoyin da suke kan layi, bari mu je mu ɗan yi hutun takaitaccen lokaci ko da minti 1 ne. Insha Allah idan muka dawo sai mu ɗora. Yawa masu kallo, ku gyara zama, kada ku nisa da akwatunan talabijin ɗinku. Insha Allah za mu tafi hutun takaitaccen lokaci na wannan shiri da muke kawo muku na fatawa. Idan muka dawo za mu sake buɗe muku layi, duk da yanzu ma gashi kiraye-kirayen ku suna ta shigowa, amma ku haƙuri ba za mu samu ɗagawa ba sai in mun dawo daga hutun rabin lokaci. Sannan kuma tambihin da muke ta yi duk mai waya ya yi ƙoƙarin rage sautin akwatin talabijin ya ji mu ta waya. Insha Allah idan muka dawo za ku ji amsoshin tambayoyin da kuka riga kuka yi, musamman wanda suka turo mana ta WhatsApp. Sai mun dawo.
Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.